Yadda wasu matasa a unguwar Rijiyar Zaki kenan suka gudanar da gangami da kuma tantance wasu yara da suke ba da tsaro a wannan unguwa, kama daga masallatai da kuma dukkan abin da ya shafi al'amuran tsaro a wannan unguwa. A baya-bayan nan an samu ƙalubale na tsaro a jihar Kano, inda matasa da dama ba su da aikin yi sukan yi wa mutane ƙwacen waya. Hakan ya sa muka tattauna da shugaban wannan ƙungiya, inda ya shaida mana irin nasarori da ƙalubalen da suke fuskanta a wannan unguwa.
Na Muhammad Abdulhadi, kuma kwamanda na ƙungiyar gaba ɗaya EDA, wato Rijiyar Zaki Voluntary Development Association. Manufarta dai da makasudin wannan ƙungiya dai, an ƙirƙire ta ne domin kawo ci gaba a wannan unguwa tamu da kuma ba da gudunmawa na kare dukiyoyin mutane da kuma haƙƙinsu kamar yadda 'yan sanda suke. Kuma ƙungiyar nan like community policy, tunda tana aiki ne under Rijiyar Zaki Police Station. Wannan taro an shirya shi ne domin yaran namu sun kai wata 3 suna yin training. Wannan za a ba su rank ne na promotion rank da kuma certificate da za a raba musu shaida sun yi training yaran shine certificate ne. Wannan tantancewa da muka yi, in ka duba gaba ɗaya duk 'yan unguwa ne ma yawanci. Kuma ƙungiyar tana da wani tsari, idan mutum ya zo shiga ta akwai mai unguwa, sai ka kai masa form, wanda shi mai unguwa in ka duba unguwar ya san kowa, ya san iyayen kowa. To kowa in zai shiga ƙungiyar nan sai ka kai mai unguwa, sai ya maka signing a jiki ka kawo mana, sannan sai mai unguwa ya ɗauke ka, sannan za a kawo mana mu ma, sannan mu tabbatar da waye kai, sannan ma mu ɗauke ka. Amma mu gaskiya mun ba mu yi amfani da kayan mu ba wai don cin mutuncin wani ba ko wani abu makamancin haka, don mun kare tsaro. To nasarar da ƙungiyar nan ta samu gaskiya, aƙalla yanzu shekarar ƙungiyar nan da buɗe ofis ɗinta a nan shekara 4 kenan. A nasarar da muka samu gaskiya, mun kama ɓarayi da dama. Aƙalla mun kama ɓarayi sun kai mutum 23. Wanda muka kama ɓarawo, gaskiya mu tsarin mu kuwa ƙungiyar nan ya santa. Mun kama ɓarawo ba duka babu zagi, muna danganta mutane ga hukumar 'yan sanda. Mun kama ɓarayi, kuma yanzu haka a ofis ɗin namu da za mu je da kai yanzu, akwai littattafai da dama wanda kisa-kisai ne, wasu sulhu ne, wasu kuma biyan bashi ne, kai har gyara aure mun yi a wannan ofis. Kaga wannan shi ma ai an samu nasarori da dama. Cikin hankali ga matasan da zan yi a ƙarshe, ya kamata matasa su gane cewa wannan abu, tunda akwai masu mana 'yan wahala, wane ne wane ne, wannan abun duk ba shi ba ne ba. Mu mun san abin da muke, kuma Allah ya san abin da muke, kuma ladan yana ga Allah. Jan hankali ga matasa, duk wanda ke da sha'awar haka yi nufin ka ba da gudunmawa unguwarka ko ci gaba, ya kamata matasa su tsaya su duba abin da ya kamata wajen wanda ke da sha'awar join da harkar uniform, tunda yanzu gaba ɗaya ma society in ka duba akwai matsalar tsaro a unguwa. To matasa dai na ba da shawara, wanda ke da ra'ayin abun ko bai da fahimtar abun ya zo ya nemi sani akan abun, yana da sha'awar shi ma ya ba da gudunmawarsa shi ma 100%.
Sunana Naja'atu, ina kishin ƙasa ta, ina son kare al'umma. Ba da gudunmawa kamar yadda ya kamata. Muna ta jan hankalinsu. Yanzu ma haka ba na tabbata akwai mutum biyu suna uniform, kawai muke jira su ɗinka su. Muna fuskantar ƙalubale sosai. Sai dai me, ko da an ja mu da fitina ko wani abu, muna shiru mu ƙyale mutane. Mu bar su da aniyarsu. Tunda komai na Allah ne kuma komai Allah ne ke yi. Ina jan hankalinsu da su dage su shiga wannan ƙungiyar, don ƙungiya ce gaba ɗaya ta taimakon juna. Ta dage kuma a tallafawa mutane, al'umma gaba ɗaya.
About our donor. Very center. Quick cut. And this alert. Continue your party.
Sai ka duk abin da kai.
Nasara. One.
Wannan taro ya samu halartar manyan mutane a wannan unguwa, kuma sun ba su gudunmawa da ƙara musu ƙarfin gwiwa a wannan unguwa ta Rijiyar Zaki Rumfar Shehu ƙarshen kwalta. Masu unguwanni, dakatai ko in ce masu muƙamai da mulkin gargajiya da al'umma a cikin wannan unguwa sun yi dafifi kuma sun nuna jin daɗinsu da yadda waɗannan matasa suka ba da lokacinsu domin kare unguwarsu daga ɓata gari. Hakan kuma sun ƙara jaddada cewa ya taimaka wa yara domin su taso da son ba wa unguwanninsu kariya ko kuma son sha'awar aikin kaki.
Domin kare al'umma daga cikin wannan hali da ake fama da shi. Ku dai ku ci gaba da bibiyar ma dukkanin shafin sada zumunta @MGR Broadcast, Facebook, YouTube, TikTok da Instagram. Duka muna nan har da ma manhajar mu ta blog mai suna MGR Broadcast.
Tsallaka can.
Left. Left. 1, 2, 3, 4.